Kai yaro, ba ka gani ne, ture ni za ka yi ko ba manya a gidanku ne, tijara za ka yi min? Yo dattijo, ka ja girmanka, kar ka fusata ni. Gidan mai unguwa za ka kwatanta min. Yo, kana ji na? Idan ka miƙe wannan hanyar, kar ka sha kwana ko ɗaya, za ka ga wani gida mai ƙofa yana kallon ka. Kwanon gidan yana kallon sama, kana ɗaga kanka kuma za ka ga rana, da daddare kuma za ka ga wata. To nan shi ne gidan mai unguwar damu. Kai yaro, tsine maka aka yi, ko bakin uwa ne a kanka za ka yi min irin wannan kwatancen? Tsoho, kar ka gaya min magana. Ka baro tsoho a gida. Tsohon banza ne a waje kenan? Kar fa ka zage ni, ɗan iska ne ni ma, ɗan iska ne ni ma. Tsoho, tun ɗazu ina ganin ka, ina kiwo, ka wuce ta nan gurin ya kai sau 5, ko ɗan leƙen asiri sai haka. Kai, amma yaro an yi fitsararre, dattijo da ni kake gaya baƙar magana haka, ɗan iskan banza asararre. Uwarka ta yi wa ɗan dauri a banza ta haihu ɗan banza. Kai ka jawo wa kanka, dama an she duk tsohon da bai ji kunya hawa jaki ba, shi ma jaki ba zai ji kunyar tutsu da shi ba. Gashi nan sai karkarwa kake, alamun an bar baya da ƙura. Tsoho, kana bin duniya a hankali a hankali kuma a sannu-sannu.
Danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.